Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Barista Zinat na marubuciya Zainab Lawan Salis, kashi na 14, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari tana kwance da ke ba ta son fita tunda ma ba ta jin daɗi. Karfe 8 ta wuce ɓangaren maman ta ɗan gyara mata ɗakin da ke mai aiki ba ta shiga. Sannan ta shiga kicin dama mama kunun alkama da ta ce tana so. Nan ta zauna har maman ta tambaye ta yau ba za ta fita aiki ba, ta ce i kawai. Lokacin da ta yi sallah azahar ne ta koma ɓangaren su, ta tadda komai neat. Da ke mai aikin mama ce ke zuwa ta nemi ta share-share da mopping har da wanke-wanke. Na haka sai ta wuce ɗaki da ke ta ci abinci a can ta haye gado sai bacci. Kamar a mafarki take jin murya Anti Zaida. Sake gyara kwanciya ta tana mai sakin murmushin jin daɗin mafarkin, sai ta ji an ɗaka mata duka. Ai kuwa zumbur ta miƙe tana mutsutsuka ido, kawai ta ga Anti Zaida tsaye tana kallon ta. Wani tsalle ta doka tare da kankame ta, murnar ta ta kasa ɓoyuwa. Anti Zaidan ce ta zame ta daga jikinta ta zaunar da ita a bakin gadon, ita kuma ta jawo stool ɗin mirror ta zauna tana facing ɗinta. Zinat amarya, ba kya ko neman mutane ko? Dan shagube fuska ta yi tare da faɗin, "Anti, ai ke ma kin san ba ni da waya ko?" Ta ƙara da sigar tambaya. Anti Zaida ta ce, "Okay, kuma fa haka ne, amma ta mijinki me amfanin ta da ba za ki yi using da ita ba, kuma me ya hana ya siya miki wayar?" Ni ba na so sai mun wani abun don rashin mutunci sai ya. Anti Zaida ce ta saurin faɗin, "Subhanallah. Zinat, me nake ji kina faɗa? Mijin naki ne? Cewa zaki yi ashe zagin sa muka kawo ki ki riƙa yi ko? Irin rayuwar da kika ga ma'aurata na yi kenan Zinat, ina ilimin naki yake? Na san dai a fannin ilimin addini kina da saninki, ke ba jahila ba ce, sannan kina jin wa'azuzzuka, kuma na san kina saurara, ta yaya za a ce kina haka? Ko kin san jiya har gida mijinki ya je ya same ni akan abubuwan da kike aikatawa?" Fuska sharkaf da hawaye ta dago ta kalli Anti Zaida, a ranta tana cewa na san za a rina ai. Sosai ta mata faɗa da tsoratar da ita irin azabar da Allah ya tanadarwa duk matar da take wa mijinta hakan. Sannan ta ɗora mata da cewa daga yau dole ta fara shiga kicin tana girki tana ajiye wa mijinta ko da ba zai ci ba, kuma sannan ta je a yau ta bashi haƙuri, kuma dole ta bi dokokin da zai kafa mata. Ko kuma ta bar aikin. Daga yau kuma kullum idan za ta fita dole ne ta sanar mishi. Wata muguwar zufa ce ke keto mata wanda ta kasa ko da gogewa. Kallon Anti Zaida take kamar talabishin har ta kare ta umarce ta da su shiga kicin ta taya ta gyara da duba abin da babu na fannin girki sai a siyo. Suna cikin kicin din ne Anti Zaida ke ce mata, "Wake banda abinki ma Zinat, ko irin kwarkwasan nan da janyo hankalin miji duk baki iya su ba. Babu wani dressing haka sai ka ce baki je makaranta ba." Ita kam Zinat dariya kawai antin take bata, na haka take kwasar abinta. Sai sallama suka ji daga bakin kicin din. Duk ta yi kamar wadda aka aikowa da mutuwa, ta ƙara tamke fuskarta. Ƙarasowa yana yi wa Anti Zaida sani da zuwa, tana amsa masa cikin sakin fuska. Ita dai Zinat bata ce ƙala ba har suka gama gaisawar ya tafi. Yana fita Anti Zaida ta kai mata duka a baya, ta goce tana turo baki. "Kin ga irin kuskuren ba? Ya dawo amma ko sannu ba za ki ce mishi ba, bari ki ɗauko ruwa ki kai mishi. Wuce yanzu ki je ki kai masa in dai ba so kike yi ranki ya ɓaci ba. Sha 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 kawai." Cikin gunguni ta buɗe fridge ta ciro ruwan Swan water na ƴar ƙaramar jarka ɗin guda biyu ta fita. Ko da ta fita sai da ta leko ko Anti Zaidan ta biyo ta, sai ta ga bata fito ba. Kawai sai ta canja. Kawai sai ta can baya ta buɗe window ta wurga su tana faɗin, "Idan kin tafi na zo na ɗau abina." Akan idonsa ta wurgar da ruwan, ya girgiza kai kawai. Na shi yanzu lamarin yarinyar ya koma mashi abin kallo kawai. Wai yanzu kuma kila wani sabon almabazzarancin za ta kirkiro da shi kenan ko? Sai yamma sannan Anti Zaidan ta wuce gidan su Momi domin ta kwana a can kafin goben ta wuce gida. Washe gari da wuri ta shirya za ta fita bayan ta je kicin ta dafa indomi. Ƙwaya biyu ta ɗauki attarugu da tafarnuwa kaɗan da albasa ta haɗa ta blending, sannan ta soya manta.
Ta zuba kayan miyan ta ɗan soya su, sannan ta sa ruwa daidai ta zuba karas. Da ruwan haɗin ya juya ta sa magi da indomin ta juya ta rufe, bai fi minti 2 ba ta buɗe ta zuba albasa. Ta rufe ta sake bashi minti 2 ta juya ragowar kayan miya. Ta fasa kwai guda bakwai ta kaɗa shi, sannan ta kawo sauran kayan miyar nan ta zuba. Da magi ta soya, ta zuba a plate ta ɗora kwan a sama, sauran kuma ta juya wani plate ɗin. Shi ma ta sa kwan a sama ta ɗauki nata ta kai ɗaki ta ci. Dan dole sai da ta sake wanka don ji ce ga baki ɗaya kayan suna ƙarnin kwai. Gashi Anti Zaida ta ce ba za a kawo mata yar aiki ba. Da ta gama ta dawo falon, gashi ta yi latti, kuma ita gaskiya ba ta jin ko hanyar ɗakin sa za ta bi bare ta je. Tana safa da Marwa kwatsam sai gashi ya fito. Tsayawa ta kyam ta kasa ko da motsawa. Har ya zo gab da ita zai fita ta saurin ce mishi, "Ina kwana? Zan fita." Bai amsa ina kwanar ba, sannan bai jiyo bai ce, "Fita zuwa ina kenan?" Wani abu ta haɗiye kut na takaici. Wai yau ita ce a gaban makiyinta haka yake bata umarni. Wannan wani irin rashin sa'a ne haka? Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Zuwa kotu." Sai ya ce, "Shi kuma ɗaya wajen da kike zuwa kafin ki je kotu fa, ko bayan kin tashi?" Lafiya ya harara ta aika mishi tana faɗi a zuciyarta samun guri, agola da gori. Amma dole ta sa ta faɗin, "No, aiki kawai zani." Fita ya abin shi ba tare da ya ce komai ba. Rashin amsar da bai bata bai sa ta koma a ɗaki da gudu ta kwanta sai kuka. Ta ci kukanta ta gode wa Allah har bacci daga nan ya ɗauke ta. Ishan kuwa ta ɓangaren sa ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ga bata zo ba. Dan gaskiya yana jin takaici a ce matarsa ce a inda yake aiki. Shi ma don haka da annashuwa ya wuni har aka tashi daga aikin. Ita kuwa sai yamma ta samu ta wanka. Ta ɗauko wandonta jeans blue da riga top ta sa. Bata ko saka ɗankwali ba da ke daga wanka ta fito ta tsane gashinta da hand dryer ta fito ta zauna a falo tana shan iska. Sauran indomin ta sa ta ɗauko ta ci kawai, sannan ta dawo ta hada oat ɗinta ta zauna tana sha tana kallon news. Da sallamar sai ya shigo falon, ciki ciki ta amsa tana wani cin magani. Kamar yadda ya saba a falon ya ajiye briefcase ɗinsa tare da zama a kan two-seater yana ƙoƙarin cire takalminsa. Ita kuma a daidai nan ta gama shan abinta, don haka ta miƙe tsam da kofi ɗinta ta wuce kicin. Binta ya da kallo, shigar da ta yi ta yi matuƙar burge shi. Ya lumshe idonsa kafin ya buɗe ma har ta shigewar ta ɗaki. Yana tunanin mafitar da Abbas ya bashi. Kai, anya kuwa zai iya? Amma gaskiya matuƙar ba kashe kansa yake so ba, to dole ya aikata hakan. Ko da yawan wanka shiri ya cikin ƙananan kaya sun mishi kyau sosai. Ya zari ɗinsa ya fice, sai da ya je wajen mama ya gaishe ta. Tana tambayar sa lafiya yau bata ga Zinat ba. Ya ce mata bata ɗan ji daɗi ba ne. Sai bayan sallar magariba ya shigo gidan. Hannun shi niki-niki da ledoji ya zube a falon, sannan ya je kicin ɗin. Ya ɗauko plate ya ajiye. Ya kuma miƙe ya nufi ɗakin ta. Kwankwasawa ya a lokacin tana kwance ta ji ana kwankwasawa. Miƙewa ce tana tunanin waye. Dija dai yanzu ta bar gunta. Idan mai aiki ce kuma sallama take mata. An tafe baki dai don tana tunanin ko mantuwa Dijan ta yi. Wata irin rigar bacci ce a jikinta faraƙal da ita, hannunta ɗan siriri da ɗan maɓalle gaban rigar. Sai kuma ɗan net. Rigar ta yi mata kyau sosai, buɗewa ta gami da yin miƙa za ta wuce don bacci take ji sosai. Ba tare da ta kalli wanda ya kwankwasa ɗin ba, ita har ga Allah ta zata Dija ce. Sai da ta gama miƙar ta sannan ta buɗe ido ta ga ai ne. Shan kunu ta yi. Cewa yake, "Fito falo please, ina son yin magana da ke." Yana gama faɗa ya juya ya koma falon. Har za ta ki zuwa ta koma ta kwanta abinta sai ta tuno maganganun Anti Zaida, don dole ta fito zuwa falon. Tunda ta doso inda yake ya kafe ta da kallo ko kiftawa baya yi. Kafin daga bisani ya sunkuyar da kansa gefe yana ɗauke idonsa daga kallonta. Ɗagowa ce ta kalle shi jin shiru har yanzu bai ce mata komai ba. Ya tsira waje guda ido. Kallon kanta ce ta ga ashe ita yake kallo, ashe fa da kayan bacci ta fito. Ta manta. Tashi ce tana sirrin kwasa a guje a sulo ya inda take kai hannu ya riko ta. Saboda ya san matuƙar ya batta ta gudu shikenan damarsa ta wuce. Rike ta yi cak ya matse ta inda ba za ta iya guduwa ba. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma ina, hakan ya gagara.
Ganin da gaske sai turje-turje take tana neman guduwa, ya ɗauko ta tsam ya ajiye ta akan tirisita tare da ce mata dama abubuwan da kike buƙata ne na siyo. Sannan ki sako mu ci wannan. Bata matsa ba kamar yadda kuma bata buɗe idanuwanta ba, saboda ta rufe su gam, bata son ma ta buɗe ta haɗa idanuwa da shi. Hannunta ya riko ya sako da ita a ƙasan kafet ɗin. Please ka ƙyale ni tafi, kar wani ya shigo ya gan mu haka. Ta ƙarasa faɗa cikin ruwan murya. Matsowa ya durƙusa a kusa da ita yana mata wani irin kallo. Ya ce, wa kike tunanin zai shigo? Kuma ko mutum ya shigo ake halaliya ta ce babu komai. Ya ƙarasa faɗa yana mata wani irin murmushi. Sake matsawa ta can ƙarshen kafet ɗin tana faɗin, wace ce halaliyar taka? Murmushi yana faɗin, shi yasa nake son na nuna miki yanzu. Ai ya kamata ki san ko ke wace ce. Ko ki riƙa yin abubuwa irin na matan aure. Kasa fassara maganganun shi ta yi, shi kuma ya kamo hannunta ya ƙarasa matso da ita kusa da kayan. Ya janyo ledojin ya nuna mata kayayyakin ciki da wani nau'in snacks da biskit da chocolate. Duk wani nau'ika da take so akwai su a wajen. Ɗaya ledar kuma haɗaɗɗun yogurt ne da ice cream a ciki, sai ɗaya ledar haɗaɗɗen dambun nama ne da kazar da aka gasa ta a inji. Ta gasu. Ɗan ƙashin zalla an zare shi sai tsokar. Kwashe sauran yayi ya kai kicin ya ajiye yogurt biyu da ice cream ɗaya, sai naman da ya dawo inda ya bar ta nan ya same ta, ko motsi ba ta ba. Don ita fa ya fara bata tsoro. Anya kuwa mutumin nan ya taki gaskiya kuwa? Ita fa tsoro ya fara kama ta ga baki ɗaya. Juya musu naman ya a plate da zuba yogurt ɗin a cup, sannan ya tura mata ice cream ɗin a gabanta tare da naman. Bismillah. Girgiza mishi kai ta yi kamar za ta yi kuka. Ya ce, ko sai na baki a baki ne? Nan ma girgiza kanta ta shiga yi kafin daga bisani ta fara hawaye. Shi ma mamakin ta yake yi, yau ta zama so silent. Ashe haka take? Kwata-kwata ta ƙi magana sai dai ta mai alama da baki ko da ido. Dama akwai abin da zai rufe bakinta ta kasa mishi rashin kunya. Naman ya kai bakin shi ya tauna yana mai jin daɗin abinsa. Ya sake gutsura ya kai baki, ya ɗauki yogurt ɗin ya kora, sannan ya ɗauko plate ɗin naman ga baki ɗaya zo daidai bakinta da shi. Ta kauda kanta gefe. Seriously, ki karɓa ki ci ko kuwa na ciyar da ke. Hannunta ta kai ta karɓa ta riƙe, ya kuma ki matsawa daga gaban nata, kallon sa ta mararece fuska. Shi ma da ido ya nuna mata a'a. Wayarsa aka kira, juyawa yana neman wayar. A miliyan ta kwasa sai ɗaki. Ai kuwa ta sa'a kiran mai muhimmanci ne bai biyo ta ba. Tana shiga kuwa ta saki ta murza ta barki din a jiki. Ta je ta shige cikin bargo ta yi lif tana tuno abin da ya wuce yanzu. To wai dama haka mazan suke, ba su da kunya? Kamar yadda ta yi hasashe kuwa wayar mai muhimmanci ce. Don haka shi ɗin bai wani lura ba sai da ya gama wayar sannan ya ga wayan. Murmushi ya kawai tattara kayan ya kai kicin, sannan ya wuce ɗakin shi ya wanka ya shirya cikin kayan bacci, sannan ya ɗauki ya fita. Kai tsaye zura ki a ƙofar sai ya ji ya ki shiga. Lalle ma yarinyar nan tana da wayo. Ta dai san hakan ne kaɗai zai hana shi ya shiga. Juyawa ya koma falon ya zauna yana kallon labarai har zuwa 12:30. Bai ji motsinta ba. Na haka ya haƙura ya wuce ya je kwanta ba don ya so ba. Cikin shirinta na kimono ta fito, ta yi rolling da jan mayafi da ke kayan black ne. Siririn gilas ɗinta ta manna, handbag ɗinta ta ɗauka. Ita fa duk da Anti Zaida ta ce ta dinga girki ba za ta iya ba, musamman ma idan ta yi latti. Aje kayan ta a falo ta wuce kicin. Naman jiya ta gani kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauko ta ɗumama shi. Ta zuba a plate ta fito falon ta buɗe fridge. Ice cream ɗin ta fara buɗewa don gaskiya tana son shi, amma kuma ya narke. Sai dai sanyi kawai. Yogurt ɗin ta ɗauka ta zauna tana cin namanta tana korawa da yogurt ɗin. A zuciyarta tana faɗin, haka kawai ba zan bar banza ba sai na ci. Ƙamshin turaren da ta ji ne ya gauraye falon gabaki ɗaya. Tsam ta daina ci abincin. Dab da ita ya zo ya zauna. Haba madam, abun ko a jira ni? Ai na ga Anti zai ce miki ta yi. Mu riƙa cin abinci tare ko? Jiya ma haka ke kadai kika ci da safe, ni kuma da safe ma haka, da daddare ni kuma tare da ke na kawo. Ya ƙarasa yana faɗin yana kallon cikin ƙwayar idonta.
Ajiye plate ɗin ta za ta tashi, ya saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Kafin daga bisani ya karɓi plate ɗin. Tsokar naman ya ɗauko ya doso bakinta da shi, ta saurin miƙewa. Ya riko ta haɗi da ɗora ta kan cinyarsa. Juyi ta fara yi za ta tashi tana neman zillewa, amma ba hali saboda riƙon da ya mata. Hannuwansa duka biyu zagayo bisa cikinta, ya matse ta gam. Ɗagowa ce tana kallon shi fuska a narke ta ce, "Please, ciki na zai mun ciwo fa, ka sake ni dan Allah." Shi ma ta wuyanta ya leko da kansa yana cewa, "To buɗe bakinki ki ci tukun." Ba dan taso ba ta fara buɗe bakin yana saka mata sau biyu. Ta ce ta ƙoshi, bai matsa mata ba ya barta ya cinye sauran. Tun da su take son tafiya amma ya hana ta, duk da cewa ya barta ta sauka daga jikin shi, amma ya ce tare za su tafi. Hakan kuwa kai tare suka je gaida mama sannan suka wuce, kowa ya shiga motarsa. Ita ya fara bari ta fita sannan ya rufa mata baya. Yana bayanta tana gaba, haka har suka isa. Ta riga shi tashi daga aiki amma tana fitowa motar ta ta ki tashi. A haka har wani abokin aikinsu ya zo yana taimaka mata amma ta ki tashi. Sai da suka bata kusan minti 30 sai ga Ishan ya fito. Tunda ya fito idonsa na kansu. Bata fuska ya dan shi yanzu ba abin da ya tsana irin a ce ya ga matar da yake aure da wani. Wallahi yakan ji zuciyarsa kamar za ta fito. Dan haushi a zuci ya ƙara sagon. Jabir na ganin shi ya fara faɗan, "Yauwa, ga oga nan ya taho." Daidai Ishan din ya ƙaraso. Jabir ya ce, "Ina ga fa sai an kai ta gareji dan tun da su ta ki tashi." Bai amsa mishi ba illa mika mata ki ɗin sai kawai. Ita kuma gwanar ta ki amsa ta tsaya kawai. Wani kallo ya wurga mata wanda ya sa don dolenta ta amsa ta wuce, shi kuma waya ya daga ya kira bakanikensa. Jabir kuma ya tafi. Ko rakiyar godiya bai samu ba daga gare shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.